To, cikin kwanakin nan za a ga kasuwan crypto ta ɗan tsaya waje ɗaya, kuma ana samun koma baya a farashin Bitcoin, Ethereum da wasu cryptocurrency, idan ka cire irin su BNB da Solana, wanda a cikin 'yan kwanakin nan suke ɗagawa sosai. To amma in ka kalli shi kan shi jagoran tafiyan, shine Bitcoin, za ku ga ya ɗan yana samun koma baya a farashinsa. Abin da ya jawo haka ko shine jiran tsammani, jiran zato da ake na bayanin Jerome Powell, shugaban Federal Reserve na United States of America. Ma'ana Federal Reserve ita ce kamar Central Bank na United States of America, wanda hukuma ce mai ƙarfin gaske. Samun wata hukuma a gwamnatin America da take da ƙarfi irin Federal Reserve, suna kiranta Fed, PED, Federal Reserve, to gaskiya da wahala. Hukuma ce mai ƙarfin bala'i da ciki da wajen America duk abin da suka zartar, duk abin da suka hukunta, to gaskiya a yana taɓa duniya gaba ɗaya. Duniya gaba ɗaya a hukuncinsu yake taɓawa, yake shafa. So abin da ya faru, Bitcoin ya tsaya gefe ɗaya. In banda masu siyarwa ma ba a samun masu siya sosai. Saboda me? Saboda fargaban da ake na cewa shi Jerome Powell, shugaban Federal Reserve, zai cutting interest rate da yawa. Wanda kuma idan an cutting interest rate ɗin, gaskiya kasuwan crypto za ta faɗi sosai. Za ta faɗi, ba kasuwan crypto kaɗai ba, har da irin su stock market, gold market da sauran su prediction market da sauran financial market dai, gaskiya za su iya taɓuwa. So kuma su kansu hukumomi a ƙasan America ɗin suna ta iya ƙoƙarinsu wajen ganin ita kanta Federal Reserve ɗin ba ta rage interest rate ɗin ta yadda zai illa ma ƙasar America ba. Tunda shi Trump bai daɗe da hawa mulki ba a yanzu a karo na biyu. To gaskiya yana ya ɗora tsare-tsare, ya yi tsare-tsare wa America sosai wanda yake so in the next 3 years ya yi implementing ɗinsu kuma ya ɗora America a kai. To idan an cutting interest rate da yawa, gaskiya zai shafi tsare-tsaren da Trump ya kawo ma America. Daga ciki shine alaƙan abin nan America da ƙasashen duniya wajen irin international trade tsakanin America da kuma irin basussukan da America take karɓa da kuma basussukan da ita kanta take bayarwa. So sannan kuma da irin kaman private sectors, financial private sectors da suke United States of America, da wanda Amerikawa suke karɓan basussuka ko suke ba su, suke lamunce musu wajen bashi. To gaskiya idan a wannan karon, bisa irin tsarin da Trump ya zo da shi ma America, idan an yi cutting interest rate da yawa, to zai shafi ƙasar America ƙwarai da gaske. Kuma kusan duk iya ƙoƙarin su gwamnatin America su yi don kada Federal Reserve ta yi cutting interest rate by 50%, by 50, to gaskiya sun yi iya ƙoƙarinsu. Sai dai kawai a jira a ga menene shi Jerome Powell, shugaban SEC ɗin, zai faɗa. Wannan shine saboda gaskiya wata hukuma ce da zaka ce kamar independent, tana cin gashin kanta. Mu nan Najeriya suna ne kawai a ce Independent National Electoral Commission is not independent gaskiya. Actually kawai dai ana sa musu sunan ne, amma in ka je can zaka ga duk da dai akwai some element of influence na executive, na gwamnati, to amma gaskiya can din zaka ga independency din a zahiri a gaske. So kusan shi Jerome Powell ma ɗan tsohuwar gwamnati ne, gwamnatin Joe Biden. Ita ta kaman wakilinta ne ko yaronta ne ko ma'aikacinta ne wanda ƙarƙashinta ya zo wannan kujeran. So ana ganin kaman duk kusan ra'ayoyi da kuma abin da su 'yan jam'iyyar wancan gwamnatin suka tafi, shi Jerome Powell a kanta yake, duk da cewa suna sa'insa tsakaninsa da gwamnatin Trump, kamar ta ja su ja. Amma a wannan karan ana ganin kamar sun ɗan samu meeting point game da wannan batun sha'anin interest rate ɗin gaskiya. So America da kuma Turawa da kuma yammacin duniya, kusan duniyan dai gaba ɗaya, kusan ana maganan interest rate, interest rate, wanda in ka zo ka dawo ka kalle shi a addinin Musulunci, ba abu ne ma da za ka tsaya ka Ka kalle shi a matsayin wani abu da zai yi wani tasiri a rayuwanka ba in ka kalle shi a Islamic perspective. To amma da ke kusan duniyan tsarin hada-hadar kuɗaɗe, kaso 99 cikin 100 na hada-hadar kuɗaɗe na duniya yana kan tsari ne irin na Yahudawa, wanda kuɗin riba, kuɗin ruwa su ne suke da yawa. Dama Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa gaskiya. Ya faɗa daga alaman tashin kiyama shine kuɗin ruwa zai yi yawa har za a canja ma riba suna, za a canza mata suna, a dinga kiranta da wani suna na daban wanda zai sakaye wancan suna na riba ko kuɗin ruwa ko kuɗin haram. Wanda dama Manzon Allah ya faɗa dab da tashin kiyama ko mutum bai ci riba ba sai ƙura ko hayaƙin riba ya shafe shi. So su a can US da kuma European countries da sauran ƙasashe, za ka ga suna ba da muhimmanci ma wannan interest rate ɗin, ta yadda idan gwamnati ta ƙara kuɗin ruwa, to mutane za su ɗan sha wahala ƙwarai da gaske. Bankuna da suke bayar da basussuka za su yi expecting high return. Idan kuma an rage, to bankuna za su samu ƙarancin abin da za su samu daga wanda suka ara musu kuɗi. Wannan dai wasu abubuwa ne da mu a Musulunci gaba ɗaya haramun ne waɗannan abubuwan. To amma kusan a kansa duniyan yanzu take juyawa, a kansa manyan ƙasashe suke tafiya. Ita wannan hukuma ta Federal Reserve an kafa ta ne kusan shekara 112 da suka wuce, kusan 1913, kusan 1913. Daga cikin ayyukanta shine cutting interest rate da kuma tabbatar da cewa hada-hadan kuɗaɗe, farashin kuɗin America yana cikin halin lafiya lau, ma'ana farashin dala ba wani abin da zai affecting ɗinsa, da kuma kula da kuɗaɗen da America take karɓa na bashi, da kuma abin da Amerikawa suke karɓa, da abin da suke bayarwa, da abin da ita gwamnatin take bayarwa, wajen daidaito tsakanin private sector da kuma public sector. Wannan na daga cikin ayyukan ita Federal Reserve. So hukuma ce mai ƙarfi wanda kusan duk hukuncin da ta yanke yana shafan financial market tun ba yau ba, tun kafin a san za a yi crypto sama da shekara 100. Wannan hukumar tana taka muhimmiyar rawa wajen hauhawan farashi ko faduwan farashi a duniya gaba ɗaya, ba wai a America ba, a duniya ne gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. So kusan su kansu yanzu gwamnatin American ba sa so a yi cutting interest rate ɗin da yawa. So ana ganin kamar shi Jerome Powell zai duba wannan kuma ya kalli halin da duniya da America take ciki, ya rage interest rate ɗin ta yadda ba zai yi illa wa United States of America da kuma economic policies na ita wannan sabuwar gwamnatin Donald Trump ba. Allah ya sa mu dace. Kwanakin baya dai mun ɗan yi dogon bayani game da wannan tsari da kuma menene ma interest rate ɗin da kuma cutting ɗinsa da ita Federal Reserve take yi. To amma duk wani abun da ke alaƙa da riba, in ka kalle shi a mahangan Musulunci, kamar yadda na faɗa da farko, wannan haramun ne. Allah ya riga ya faɗa: "Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa." Ya faɗa cikin Suratul Baqara, yake cewa: "Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa," har dai zuwa ƙarshe. To kun ga wannan wasu abubuwa ne da duniya kusan tana kansu, wanda suna da illa ƙwarai da gaske, suna da illa ƙwarai da gaske. Ina jin kamar bara ko watannin baya mun yi lecture ta musamman a kai, wanda ina ɗan sauri ne yanzu, da na ɗan yi highlighting wasu abubuwa daga cikin abubuwan da muka ambata. So koma dai menene wannan abun, muna fatan ya zo da alkhairi, ya zama a samu yanayin da kasuwan crypto ba za ta faɗi ba, don ana ganin idan Federal Reserve ta yi cutting interest rate ɗin nan by 50, gaskiya Bitcoin zai iya faɗuwa ƙasa da $100,000, zai iya kai 90 ko 80. Ba fata muke ba. Allah ya sa mu dace.